Ashe Kai Ne Mijina, littafi na ƙarshe, littafi na uku. Tare da ni naku Ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. To yau ɗin ma dai daga taskar Ɗan Hamza za ku saurari ƙarshen labarin Ashe Kai Ne Mijina, littafin da ya samu aiki daga Muhammad Hauwa ‘yar Muhammad Jabo Hauwa'u. Duk da dai tsohuwa ce mai sunan tsofi, to amma kwakwalwan nata na kawo wuta, ta yi ƙoƙari a wajen wannan labari. Don haka Ɗan Hamza nake ce muku, ku biyo ni zuwa cikin labarin don jin yadda za ta kasance. Dukkan godiya da yabo su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, farkon ƙaga ƙarshen aike, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mai ceton mu ranar tsayuwa, da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa baki ɗaya har zuwa ranar alkiyama. Har kullum godiya da yabo na gare ki suke. Nana Aisha Humaira. So, idan na ce Nana Aisha Humaira zai zama wani yanayi a gare ku. Gaisuwan naki ne na daban. Humaira ta tana nan a raina. Saƙon gaisuwanki da jinjinanki na daban ne. Har kullum fatana da addu'a na a gare ki. Allah ya dawo min da ke gida lafiya. Na yi kewanki. Haka zalika jinjina da yabo ba zan daina a gare ki ba, saboda irin namijin ƙoƙari da kike yi a kaina. Allah sarki Humaira ta. To Ubangiji Allah ya tsare min ki a duk inda kike. Alherin Allah ya kai miki. Na yi shiru dai, domin kar a ce na cika zaƙewa da yawa. Dama an ce na cika yabon Humaira ta da yawa. Kaman ita kaɗai ce mace a duniya. Ba ita kaɗai ba ce kam. Sannan ga shi gefe na dama da hagu ma na ga ana harara na. Na ga ‘yar Fulani ma ta gama kufula. Dan na ambato Humaira ta. To yi haƙuri. Yaya zan yi? An ce so so ne, amma son kai ya fi yawa. Dole ta sa. Ba yadda na iya, sai na yi yabonta. Tana raina. Allah sarkin daɗi, to mu je zuwa. Lallai Nazi'a ta ci mata mutunci, ko da yake ta san lagonta ne, ta san poem ɗinta, shi yasa ta yi mata haka. Anya za ta iya cika alkawarin da ta yi wa uncle ɗinta kuwa? Da wuya, don ba ta ɗaukar raini a gun kowa, wallahi. Ta share ƙwallonta ta ci gaba da driving kamar zuciyarta za ta fito don baƙin ciki. Ita za ta cire hannunta, don ta san Nazi'a tana da bala'in tsiwa da iya yi komai za ta iya yi. Idan kuwa ta cire hannunta, to uncle ɗinta ba zai iya ci gaba da rayuwa daidai ba. Wa zai taimake shi? Ɗayan zuciyarta ta ce wadda ya sa ya sake ta sai ya taimake shi. Ya tana tafe, Sista Kadi kenan, tana tafe tana ta tunanin yadda za ta yi. Ƙarshe sai ta yanke shawarar za ta zame hannunta daga lamarin baki ɗaya. Ko banza bata san abin da ya haɗa su ba. Garin rainin wayonsu dukansu, irin rainin hankalinsu irin na Nazi'a ba za ta iya ɗaukan shi ba. Ta yi ta yi uncle ɗinta ya faɗa mata abin da ya haɗa su, amma ya ƙi, sai dai kawai ya ce mata, "Just help me, Nihal." A hakan za ta iya helping ɗinsa? Ba ta san abin da ya haɗa su ba. Ni dai komawa gida zan yi, ba na ganin sa ma bare ya bani tausayi har in ji zan iya taimakon shi. Da wannan tunanin ta isa gidansa, tana zuwa ta je ta tarar baya gida, ta tattara kayanta ta yi gidansu. Mamanta na ganin ta sai ta ji tsoro, kar dai har sun yi wani abin, kar dai hali irin naki ne yasa matan uncle naki ta koro ki. Da yake ke ne hal baki da hali, ga bakin zuciya, kamar ta za ta kashe ki. Na ga fuskan ki duk a turbune. Yanzu dai kin je kin mata halin naki ne.
Sista Kadi ta yi murmushi ta nemi guri ta zauna. To amma yau Umma baki canka ba, maganan gaskiya kenan. Ta kwashe duk abin da idonta ya gano mata ta faɗa masu, kuma lallai alamu sun nuna bai ma taɓa ganin ta ba Umma. Maganan gaskiya kenan, bai taɓa ganin ta a ido ba, bai sa ta ba. Maman Nihal ta yi dariya, wato dai har yanzu da ƙuruciya da yarinta ana damun ki. Kai, lallai yarinta da daɗi, yarinya ce ke, wataƙila saɓani ne ya haɗa su, amma mace tana da ciki ki ce wai ba su taɓa ganin juna ba. Nihal ta yi iya ƙoƙarinta domin ta fahimtar da Umma, amma ina ta yi mata bayani har sai da Umma ta gamsu dai da dalilan da ta kawo mata, don kuwa ta ji har ya sake ta, da kuma ta faɗa mata da bakinsa, ya faɗa da bakinsa, ya faɗi haka ya sake ta ɗin. Amma kuma Nihal ta ce bata san abin da ya haɗa su ba, ta ce tabbas ni dai ina tunani uncle dai yana da aljanu, amma bari baban Fati ya dawo. Abban su Nihal kenan, yana dawowa mu ji yadda abin yake. Ran Nazi a yayi fari sal, ko babu komai ta gaya mata maganganun da take so, kuma ta san ranta ya ɓaci. Don haka ta so ta ƙi fita ma, ta haɗa ta daga in ta ƙi fita ta haɗa ta da karnukan gidansu nan su yayyaga ta, amma sai ta ga ta fita. Ta shiga ɗaki cike da farin ciki, ta sha maganinta, ta shirya tana jiran yayanta ya dawo. Ba da jimawa ba ya zo, suka je gidan, mai gadi ya buɗe musu gida, suka tattara duk wani abin da suka san nasu ne suka ƙara gaba. Wannan kenan, har yanzu dai muna nan a littafin Ashe Kai Ne Mijina, littafin Hauwa'u Muhammad Jabo. Bayan sallar Isha sai ga Nura ya zo gidan yana neman Nihal. Ya ga gida wayan, ba Nihal, ba kayan Nazi'a, babu komai. Abin da ya bashi mamaki, wato ya tura Nihal ta masa gyara, maimakon ta yi gyaran sai ta je ta yi ɓarna ko? Wadda hakan ya sa har suka zo suka kwashe kayansu, to lallai za ta ci ubanta. Kajiwawa, sai ka je ka ci uban ai. Ya je gun mai gadi a firgice yana tambayar shi, ya haka? Mai gadi ya masa bayani daga zuwan Nihal har zuwan su Nazi'a suka kwashe kaya. Ya ƙare wa Nura bayani, ya wanke shi tas. Yana gamawa kuwa Nura ya wanke shi da wani wawan mari, ji kake tas tas. Ya ce, ai kuwa za ka dawo ka sami. Sai ya dawo da kayan da suka ɗiba, don bai ba shi umarnin barin kowa ya ɗauki komai a gidan ba. To, kaji hauka wai irin nan wannan shashashan nan ba. Ina ruwan mai gadi? Sai ya ce sai ya dawo masa da matarsa da kayansa, ba ma kayan kaɗai ba har da matarsa. Mai gadi ya yi tsuru-tsuru ya riƙe kumatunsa yana ba da haƙuri. Nura bai saurare shi ba, ya ce ya bar masa gidansa ya sallame shi. Ya wuce cikin gida a fusace, dama su Nura an iya kuka. Ya zauna a tsakiyar falo ya fara rusa kuka tamkar ƙaramin yaro, babu mai rarrashinsa. Cikin kukansa ya jiyo magana sama-sama, ko da ya duba sai ya ga Abban Nihal ne. Abban Nihal ya ƙariso, ya ƙare mai kallo, ya tsaya ya zo gabansa ya ja ya tsaya. Ya masa kallon banza, kallon raini, ya ƙare wa gidan kallo, babu kayan Nazi'a, ya ƙara tabbatar da maganan, hakan ya tabbatar mai da cewa lallai ya sake ta. Bai tausaya wa halin da ya jefa yarinyar nan a ciki ba. Hakan ya sa Abba Nihal ma bai tausaya wa halin da yake ciki ba. Ya haushi da masifa da bala'i, ƙarshe ya ce ya ɗauka ya zama mutumin banza. Ya ɗauke shi ashe ya nutsu, ashe dai har yanzu a mutumin banzan yake, ashe har yanzu da sauransa. Sabida haka ya tattara kayansa ya bar wannan gidan. Dama albarkan Nazi'a ne ya bashi wannan gidan mallakinsa, to don haka ya bar masa gidansa. Nura ya tsananta kukan shi yana bashi haƙuri saboda baƙin ciki da rabuwa da matarsa. Dama albarkacinta na baka gidan nan, don haka ka tattara naka ina ka bar min gidana. Takaici ya ishe shi, ba su bar shi da baƙin cikin rabuwa da matar shi ba, da abin da yake damun shi za su ƙara masa wani baƙin cikin. Yayan Nura ya yi waya gida ya faɗa wa mamansa da abbansa abin da yaronsu ya aikata. Ita dai kan maman Nura da ta ji abin kasa magana ta don tsananin ɓacin rai. Nura bai yi halacci ba, sai kallon kallon suke ita da mai gari. Baban Nura kenan. Maman Nura ta ce, A kira mata, a kira inna, amma mai gari ya ce wannan abin da ya aikata ba batun a kira su a waya ba ne, sai dai mu tafi da kanmu har gidan. Tun da asuba iyayen Nura suka baro ƙauyensu, suka taho birnin Sokoto, Sokoto birnin Shehu. Bayan sun isa sun ɗan huta, suka kwashi jiki suka isa gidan su Nazi'a. Ba wai biko suka je ba, sun je ne su ba su haƙurin abin da Nura ya aikata. Ko da inna bata san ma da zuwansu ba, ta musu tarba cikin mutunci da sakin fuska kamar ba abin da ya faru, amma maman Nura ta kasa ko da haɗa ido da inna. Inna kan sai sumui sumui take, ta saki jiki ana ta hira, amma maman Nura ta kasa komai, duk ta kasa saboda kunyar abin da ɗanta ya aikata. San dai maman Nura ta fashe da kuka. Inna ta zo ta rungume ta tana ba ta haƙuri, Nura bai kyauta ba, bai halacci ba, ya ci amanar Nazi'a. Haka dai ta yi ta sambatu. Inna tana faɗin babu komai, ashe dai ita ma abin na damunta ya gagara ta fashe da kuka. Abin ya daɗe yana cinta, inna kuka take, maman Nura kuka take, da ƙirde mai gari suka samu suka rarrashe su suka yi shiru. Cike da jin kunya shi ma yake magana. Yayin da ni kuwa ɗan Hamza abin ya ba ni dariya, saboda haka zan je gefe na dara kaɗan tukun kafin na dawo na ci gaba. Allah sarki, ta mu je zuwa. Mai gari kuwa, wato mahaifin Nura, ya ci gaba da magana. Dukkanmu ba mu san abin da ke faruwa ba, jiya ake gaya mana abin da yake faruwa. Don Allah ku yi haƙuri, yaron ne ba shi da hankali kwata-kwata, kuma duka yaran ba su san halacci ba. Idan da Nura ya san halacci, ko da baya son Nazi'a, don darajar halaccin da kuka yi masa, ya ci a ce ya zauna da yarinyar nan. Mai gari dai ya yi maganganu na ban haƙuri, ƙarshe dai ya tambayi lafiyar Nazi'a da lafiyar cikinta. Inna ta yi musu bayani yadda Nazi'a ta yi musu na cewa ba su taɓa ko da haɗa shimfiɗa ba. Mamaki ya kama kowa ganin yadda ake faɗan tana da ciki, duk dangi sun sani, amma yanzu a ce babu ciki. Ba su isa su ƙaryata ba. Ana nan mai gari ya ci gaba da cewa yanzu sai a yi haƙuri a mai da auren nan. Nan bata ce komai ba, suka yi ta bata baki har ta ce Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Ana haka sai ga ya Hafiz ya shigo shi da Zainab Khalifa. Su Zainab ana wani iya yi an samu saurayi ɗan gayu. Suna zuwa suka ga baƙi a gidan, sama-sama suka gaisa. Zainab ta wuce gun Nazi'a. Ya ya zauna aka yi da shi a nan fa mai gari ya faɗa wa ya buƙatar su da amincewar inna akan mai da auren. Zubur ya miƙe, ba za ta yiwu ba. Akan me? Akan me kuke wasa da hankalinmu? Ko don mahaifinmu baya nan ya rasu? To a gaskiya yanzu ba zai yiwu ba, ni ne gatan Nazi'a kuma ni ne mahaifinta. Idan har kuka ga ta koma gidan wannan yaro, to ita ta buƙaci haka. Amma ba za a ƙara wulaƙanta min ‘yar uwa ba. Ya buga rigarsa ya fita. Inna ta miƙe za ta ci masa mutunci kan rashin kunyar da ta ga yana yi. Mai gari ya dakatar da ita, ya je ya jawo hannun ya Hafiz ya zaunar da shi. Hafizu, zauna, ba za mu tirsasa Nazi'a akan ta koma gidan Nura ba. Abin da kawai muke so shine kada wannan zumuncin ya lalace. Idan har ba su shirya kansu ba, zan turo Mustapha yaron ƙanina, watakila su daidaita kansu. Ba na son abin da zai sa mutuncinmu ya ɓaci. Maman Nura bata ji daɗin halin da mai gari yake haɗin da mai gari yake shirin yi ba. Ta ce insha Allahu za su daidaita kansu. Haka dai zaman ya kasance har wurin azahar suka kwashi jiki sai gidan su Sista Kadi. Mai gari ya sa aka kirawo masa Nura, bai bata lokaci ba ya zo. Ganin yadda ya zama ne ya sa ya ba su mamaki da tausayi. Jikinsu ya yi sanyi ya yi la'asar. Maman Nura ta kalli autanta, ta manta da aika-aikar da ya ta taso shi a gaba tana tambayar lafiyan shi. Ran yayan Nura ya ɓaci ganin yadda mamansu ta ruɗe ganin halin da ɗanta yake ciki. Ya daka mai tsawa haɗe da ce mai munafuki. Wallahi mama ku kuke kula shi, iskanci ne kawai. Mama ta dalla ma abban Nihal harara ta zaunar da shi falo. Ya shiru can mai gari ya fara yi wa Nura bayanin abin da suka sani halin Nura. Hankalinsa ya mugun tashi jin cewa ba su taɓa haɗa shimfiɗa ba, kuma ba ta da ciki.
Kenan ta zubar da ciki, cikin da ya ɗaura masan duniyan nan a ciki ya ƙwallafa, cikin da yake tunani shi zai zama tamkar masa na gyaran aurensu. Ya sa wata irin ƙara sai da kowa firgita a gurin, ya ce tabɗi, wallahi ban saki Nazi'a ba, kuma ƙarya ne da ta ce muku ba mu haɗa shimfiɗa ba, har cikina tana da shi wallahi, kenan ta zubar min da ciki. Kowa ya yi tsit sai kukan Nura yake tashi a falon, jikinsa ya sanyi. Yayan Nura ya ce dama Nihal ta ce aljanu ne suka shafe ka, ni ma ina ga zai fi kyau a dube ka, a bari sai ya ji sauƙi sannan a yi maganar. Nura ya dalla ma yayansa wata muguwar harara, idansa cike da hawaye yadda suka kaɗa suka yi ja, cike da fushi ya ce kai ne mai aljanu ba ni ba, dama kai ka tsane ni, ba ka so na, daga yau kai ba yayana ba ne. Duk falon nan sai da kowa ya dariya da maganar Malam Nura autan maman shi suka gabatar. Daga nan suka tabbatar da cewa yana da rashin lafiyan jinnu, don kuwa ko musu bai taɓa yi wa yayan nan nasa ba, kuma yana tsoron sa fiye da yadda yake tsoron iyayensa. Amma yana mai irin wannan maganganu, kowa sai ya gaskata maganar Abban Nihal. Ya taso zo rungume kaninsa yana rarrashinsa cike da tausayi, shi kuwa sai wani ƙwace jikinsa yake yi. Haka dai zaman nan ya ƙare ba da wata makama ba. Da daddare maman Nura ta bi Nura ɗakinsa suna magana, yana ƙara jaddada mata abin da ya faɗa farko cewa shi dai bai saki Nazi'a ba. Idan ya sake ta kuma to ina takardan sakin? Nan fa duk suka ce eh haka ne. Duk da cewa tana yi kallon Nura tana kallon Nura kallon mara lafiya, ta gaskata maganarsa. Bayan ta fito ta same su a falo suna tattauna maganar akan nemo wa Nura magani. A nan ne maman Nura ta ce to idan da gaskiya saki Nazi'a, ina takardan sakin take? Ya kamata fa idan za a yi abin nan bisa adalci a yi adalci, ba zai yiwu a ce autana ne kawai ba shi da gaskiya ba, ita ma da laifinta. Suka yi shiru. Ya kamata a ce a ga takardan sakin, ba wai kamar yadda inna ta musu bayani wai sakin na waya ba. Haka dai aka ƙare akan za a nema mishi magani, idan yi sauƙi a haɗa su dukan su biyu a ji gaskiyar magana. Haka kuwa aka yi, aka kai Nura gun mai ruƙiya, nan dai aka danna mai magunguna da hayaƙi kala-kala. Kamar da gaske bayan kwana 3 ya dawo normal, amma dai bai daina hararen yayan shi ba, bayan kuma baya gaida shi, domin ya ce duk ya haɗa da Nihal ɗin sai ya kakkarya ta in ya haɗu da ita, dan gani yake zuwanta gidan su Nazi'a ne yasa komai ya ƙara lalacewa bayan ta ce za ta taimake shi. Lallai kam. Daga nan kuwa aka shirya zama, kowa ya zo har da su Nihal an hallara. Aka fara magana, kowa ya faɗi albarkacin bakinsa, amma Nura ya ƙi saukowa kan cewa ya sake ta. Aka yi sama aka yi ƙasa, amma ya ƙi yadda, ya ce idan har da gaske ne to ta kawo shaida a rubuce, dan ba za su yarda da waya ba. Wannan zamani komai ana iya yi. Ƙarshe Nazi'a ta ga babu nasara a gunta, sai ta miƙe ta ɗauko Alƙur'ani ta zo gabansa ta tsuguna ta miƙa mai Ƙur'ani ta ce idan ya yi rantsuwa da wannan Alƙur'ani kan cewa bai sake ni ba, zan koma gidansa yau ɗin nan. Nura ya rasa yadda zai yi, sai zufa yake keto masa, can dabara ta faɗo masa, ya karɓi Ƙur'ani ya ce zai yi rantsuwa, amma ita ma ta yi alƙawari cewa za ta yi rantsuwa kan cewa ba su taɓa haɗa shimfiɗa ba kuma ba ta ɗauki cikinsa na wata 4 ba. Ƙaƙa ƙara ƙaƙa. To kuna dai kallon wannan dabara. Suka fara kallon kallon tsakaninsu, falo ya yi tsit ana sauraron wannan lamari nasu. Nazi'a ta karɓi Alƙur'ani jiki a sanye ta ce kamin na rantse, kai ka rantse, ni zan rantse da Alƙur'anin nan hannu bibbiyu ban taɓa haɗa shimfiɗa da kai ba. Ta rufe ido za ta rantse akan bata taɓa haɗa shimfiɗa da shi a matsayin mata da miji ba. Ta ce ni Nazi'a Muhammad na rantse da darajar wannan Alƙur'ani a matsayina na matar Nura ta sunna, bai taɓa kusanta ta da sunan raya wannan sunnar ta aure ba daidai da saƙon ɗaya. Sai dai ya tuni ya taso rufe mata baki, ganin za ta fallasa sa da mugun aikin da ya shuka wadda ya aikata, wadda baya fatan hakan ta kasance har ƙarshen rayuwarsa, baya son iyayensa su san halin da ake ciki. Tausayin Nazi'a ya kama kowa, yayan Nura ya haushi da faɗa, akan me zaka hana ta faɗan gaskiya?
Ta tabbata kenan baka da gaskiya, ka mai da mutane shashashai ko? Yayan Nura ya zo gaban Nazi'a ya ce, Nazi'a, ki ci gaba da abin da zaki faɗa, sai me? Ai kuwa take Nura ya juya yare zuwa harshen Farisanci, domin ni kaina ban san me yake faɗa ba. Ko da juya yare kuwa cikin harshen Farisanci da suka koya a tare da Nazi'a tun kamin su yi aure, ya ce mata, Nazi'a, kai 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 kai, to ni dai ban san ta yadda zan furto muku wannan yaren ba. Lallai akwai cakwakiya, akwai jagwal. Ya yi mata yare cikin harshen Farisanci, ta ɗago ta kalle shi, har ga Allah ya ba ta tausayi yanda ya hargitse da kuma yanayin sautinsa, ko banza tana son sa. Ta kalli yayan Nura ta ce, ba komai. Nura ya ajiyar zuciya, yayansa ya kalle shi ya rasa bakin magana, tunda dai bai san me ya ce mata ba. Ni ma kaina ɗan Hamza sai da na tambaya aka fassara mini abin da yake cewa, kuma dai ba zan fassara muku ba, don haka masu jin Farisanci su suka sani, ni ma da aka fassara mini da ƙyar na riƙe. Nihal ta taso ta zo ta karɓi Ƙur'ani, ita ma ta yi rantsuwa akan cewa lokacin da ta isa gidan, Onkul ya faɗa mata da bakinsa ya saki Nazi'a ya kai sau 50. Ta faɗi yawan maimaitawa da yake yi, ya yaudari Nazi'a, ya cuci Nazi'a, ya yaudari kansa, ya cuci kansa. Ta taimaka masa. Mai gari ya ce, to yanzu kan kada ku mai da Ƙur'ani abin wasan ku. Ya karɓi Ƙur'ani daga hannun Nihal ya koma ya zauna, kowa ya shiru ana jiran gogan naku wato Nura mayaudari ya yi magana. Amma kamar ruwa ya ce shi tsit kake ji. Har yanzu fa kada ku manta muna nan a littafin Ashe Kai Ne Mijina, littafin Hauwa'u Muhammad Jabo. Nura mayaudari ya ƙi magana kamar ruwa ya ci shi. Falo ya ɗau shiru kusan minti 3 ba wadda ya magana har aka je 5 ana sauraren Nura mayaudari ya yi magana. San ya ɗago kai ya kalli hulwarsa ya ga yadda take zaune a nitse, amma da gani akwai damuwa a tattare da ita. Tausayinta haɗi da wani ƙaunar da yake ji yana ƙara kama shi. Ya tuno maganganun da ya faɗa mata lokacin da ta ce tana da ciki, wato zafin maganan ne suka saka ta ta zubar da cikinsa kenan. Me laifinta ma tun da shi ya ce ta zubar, babu ruwansa. Idonsa suka ciko da ƙwallaye, sun koyar da kai ya ce, Baba lallai na saki Nazi'a da gaske. Na sake ta saki ɗaya, lokacin da na sake ta ban san cewa ita ce matata ba, kuma ni na ɗauke takardar sakin da na yi mata da kaina, na yaga da kaina, da na fahimci ita ce matar tawa. Don wallahi ina son Nazi'a baba fiye da yadda nake son raina, ba zan iya rayuwa babu ita ba. Yana magana muryarsa a sarƙe. Mai gari ya ce, alhamdulillah, dama abin da muke son ji kenan, muna son jin gaskiyar magana, kuma gashi kun faɗa da bakinku, amma cikin maganganunku akwai abubuwan da bamu gane ba. Ka ce lokacin da ka sake ta baka san cewa ita ce matarka ba, kenan ka san ta tun farko? Ita mata ce ba ku taɓa saduwa da sunan aure ba, sai dai ka hana ta ƙarisa maganan, wadda yake nuna kamar kun san junanku kafin ku yi aure, makamancin hakan kenan ko kuma hakan. Maganar ciki kuma da kuke yi, wadda kowa ya shaida tana da ciki, kuma aka zo aka rasa inda cikin yayi. Ka nuna mana baka taɓa saninta ba, baka taɓa ganinta ba, to ya aka yi kasan tana da ciki? Menene gaskiyar wannan magana? Hakan ya nuna akwai wani ɓoyayyen lamari tsakaninku wadda mu ba mu sani ba, kuma yana da kyau mu ma mu san bayani, a mana bayani. Lokaci ɗaya Nazi'a da Nura suka kalli juna kamar haɗin baki suka ce, wallahi baba. Dukkaninsu kuma sai suka yi shiru. Suka sake tamkar haɗin baki suka ce babu komai. Nan ma suka yi shiru, suka ƙara shiru. Nura ya ƙarasa maganar da cewa, haba baba, babu komai tsakaninmu. Mai gari dai ba su gamsu da bayanin nan ba, sauran mutane ma tambayar mai gari suke yi. Tambayar da mai gari ne ya yi ta saka su cikin tunani, yadda suka haɗa baki ya nuna akwai rashin gaskiya ƙarara a bayyane tsakaninsu. Yayan Nura ya ce, to yanzu dai tunda mun ji haƙiƙanin gaskiya shikenan, wani bincike bai taso ba. Babu komai, baba, meye wannan tsakaninsu? Batun wannan sirrinsu ne, mu bar su. Rashin kyautawa ne, Nura ya riga ya yi rashin kyautawa. Mu dai muna daɗa ba da haƙuri, ina ga shi kenan kawai.
A nan dai aka yi ta ba da haƙuri akan a ƙara akan abin da Nura ya yi, a ƙara haƙuri. Aka shigo da maganar komawar Nazi'a. Yayan Nazi'a ya ce a barta ta huta, daga baya a yi wannan zance. Nazi'a da ƙarfin hali ta ce, ni ba zan koma gidansa ba. Na amince idan na ƙare iddata zan zama yadda ya kamata, ko mu daidaita da Dr. Mustapha idan mun shirya mu yi aure. Ke Hulwati, kina da hankali kuwa? Kin san abin da kike faɗa kuwa? Kin yi tunani kuwa? Da aurenki kina tunanin wani namiji ko? Ta dalla masa wani uban harara ta murguɗa baki. Aure? Aure kuma? Ai yanzu Hulwati ta mai rabo ce. Haka suka fara musayar maganganu, sun ma manta akwai mutane tare da su, kowanne cike da kishi da baƙin cikin rabuwa da ɗan uwansa. Har ga Allah Nazi Adam ta ɓata masa rai ne ta ce ta aminta da Dr. Mustapha, ba wai don tana son sa ba. Dukansu abin ya ba su dariya. Yayan Nura ya ce shikenan, ya isa haka. Nura ya kalli yayansa cikin ƙwalla ya ce, yaya, kana jin abin da take cewa ko kuma ka ce ya isa haka? Nura ya manta da baya magana da yayan nashi ne. Tausayin ƙaninsa ya kama shi ya ce, oh, to ka yi haƙuri, ta bari za mu yi magana daga baya. Haka dai abin ya ƙare. Zaman ya bai wa Nura, zaman da bai yi wa Nura daɗi ba kenan. Idan ya tafi ina zai ƙara ganin Hulwatinsa? Kowa ya watse aka ƙara gaba. Wannan kenan. Kwanci tashi dai babu wuya a wurin Allah. Yau dai wata 6 abubuwa sun fara sauyawa, sun faru ba kaɗan kaɗan ba. Abubuwan da suka faru kuwa a watanni 6n nan, akwai na baƙin ciki, akwai na farin ciki, akwai na damuwa, akwai na nishaɗi. Yanzu haka dai na baƙin ciki da ya faru da farin ciki, Nura ya zautu kamar ba shi ba, ya dawo ustas, baya magana sosai, abinci ma kaɗan yake ci, ba wadda yake ganin walwaransa. Yayi yayi akan Hulwatinsa ta haƙura, amma ta ƙi haƙura. Yayi kamun ƙafa gun yayanta, sai dai ya ce ya neme ta in sun daidaita ta canza layi shi kenan. Daga nan ma da ya dame ta ta canza layi, ya daina samunta. Jin daɗinsa ɗaya ƙin yiwuwar auren nan da Dr. Mustapha, yana ga da mutuwa kawai zai yi. Nazi'a tun kan ta ƙare iddanta yayanta ya sama mata admission a ɗan Fodiyo, ta fara karatunta. Amma soyayyar mijinta yana nan yana mata yawo. Ta tabbata har abada ba za ta taɓa daina son Din ba, sai dai tana barwa cikinta ne kawai tunda ba yadda za ta yi. Kaji fa son gaskiya kenan, so na haƙiƙa. Allah sarki Humaira, Allah ya dawo da ke gida lafiya. Yau Nazi'a ta fito daga lecture kenan tare da sabuwar ƙawanta wadda ta yi mai hankali da nutsuwa, Aisha Al'amin Sokoto, wacce ta kasance haifaffiyar Sokoto ce. Yarinyar ni kaina ɗan Hamza na yaba da nutsuwarta da hankalinta da kyanta, amma fa Humaira ta ba magana. Ana kiranta da Nazma. Yarinyar akwai ta da ilimi kamar ana mata wahayi, ga nutsuwa da hankali. Abin da ya sa tasu ta zo ɗaya da Nazi'a kenan. Duk da Nazi'a akwai tsiwa, amma ta ɗan nutsu yanzu. Suna tafi suna taɗi har suka kawo gurin cin abinci. Sun yi latti, babu sakwara, gashi ita su suke son su ci. Suna fita wajen makarantarsu domin su siyo motar Najma Amin aka tafi, a motar ta suka tafi. Suna zuwa suka je Daddy Smart, a nan suka yada zango. Sun yi sa'a akwai sakwara a gun. Suna ci suna taɗi. A nan Nazi'a tana take cewa ta ji wani ƙamshin turare wadda yake tayar mata da hankali. Yanayinta ya ɗan canza, amma sai ta yi fuska kada Najma uwar wayo ta gano ta. Sai da suka ci suka ƙoshi suna santi sama-sama suka gama, kamar daga sama kuma ta jiyo muryar da ko a cikin bacci, kai ko da mutuwa ta yi idan ta dawo duniya ta ji muryar za ta gane ta. Rabonta da ta ji wannan murya watanni 6 kenan. Muryar Din ɗinta yake kiranta Hulwati. Zubur ta miƙe cike da mamaki ta kalle shi. Ya canza gaba ɗaya, ya tara suma a fuska, sai kuma Ta gaya mata kyau, can ta tuno da cin mutuncin da ya mata, ta ɗaure fuska. "Malam, lafiya? Kai wani zuwa ka tsaya mutane a kai?" Najma, kin san shi ne? Gaskiya gurin ke zo ne? Najma ta kurɓi maltinan da ke hannunta, ta kaɗa kai alamar a'a. Ta watsa mai wani kallo da dabara da don daradaran idanunta masu ruɗar da shi, ta ce, "Malam, an jima ko? Sai an jima nake nufi." Ya ja ya tsaya yana kallon ikon Allah, hulwarsa ce take nuna cewa bata san shi ba. Da ta ga ya kafe kamar an dasa shi, sai ta zuga ta zargu ta jawo Najima su je kawai. Suna kan hanya Najima tana driving ta ce, "Waye wannan mutumin na ɗazu?" "Ni ma ban san shi ba," ta ba ta amsa a tsanake. Najima ta yi murmushi, dama akwai ta da wayo da nazari. Najima kuwa ko hanjin mutum ta gani sai ta yi magana. "Amma acting ɗinki ya bayar da ke Nazi'a Nazi. Alamu sun nuna kun san juna da mutumin nan, kuma ke da kanki alamu sun nuna kun yi kewar junanku, kuma kuna son juna, kuma kun tsani juna, kuma kun is okay physiology. Ke haka kike a kullum da fassara, ni komai kama da shi ma ban taɓa gani ba." Sai yau na zuma ta ƙara murmusawa a karo na gaba ta ce, "Nazi, ki gaya mini gaskiya." Duk maganar da Najima take hankalinta na kan tuƙinta ne da take yi hankali kwance, amma Hajiya Nazi'a har da zufa, don kuwa a ruɗe take. Ta san Najima smart girl ce, amma bata yi zaton za ta gane haka ba da sauri. Sai ta basar da maganar kawai, "Kai, yau fa za mu shiga hannun Dr. Shu'aibu. Kin san ba mu yi assignment ɗinsa ba ko?" Najima ta gano ta, sai ta share ta ita ma, sai ta murmusa ta ce, "Yanzu in mun je mu yi mana kamin mu shiga lecture." A haka har suka ƙarisa makaranta. Nazi aka duk ta ruɗe ganin ɗin tsohon abu ne ya da mata sabo dal dal dal. A haka dai a daddafe a ɗarare da ƙyar dai ta samu a wannan ranar aka tashi ba ta yi bacci ba. Bayan an tashi ta je gida, bacci ya gagara da tunani. Nura kuwa bin su kawai ya rinƙa yi a hankali har ya ga inda suka shiga. Tun daga ranar ɗan Fodiyo ta zama mishi gida har ya gano department ɗinsu hulwarsa. Ranar Nazi'a ta fito ta shigo ta yi musu sayayya, ta siyo musu maltina. Najma na hall tana jiranta, sai kawai ta yi kicibis da Nura. Tsoro ya cika ta. "Haba Hulwa, me duniya? Kar ki manta ɗin ɗinki ne fa, ni ne dininki, masoyinki kuma mijinki." Ta katse shi ta hanyar ɗaga masa hannu. "Ya ishe ka, that was then, but now lost substance value. Ya kamata ka yi abin da ya kamata. A yanzu haka na riga na ƙyale ka daga cikin rayuwata, no regard before me. You are completely out of my mind. Don haka ka san me yake maka ciwo. You are neither trusted ko kaɗan a rayuwata. Please find your way, leave me alone." Bata jira amsar shi ba ta ƙara gaba abinta. Maltan da take ɗauko abinda bata sha ba kenan. Zuciyarta tana ƙuna, amma ta ji daɗin maganganun da ta danna mai, ko babu komai ta san zai ji haushi. Najima ta kasa gane kan Nazi'a. Ƙarshe Nazi'a ta sa kuka, da ƙyar Najima ta rarrashe ta. Lallai kan akwai babban cakwakiya. Har yanzu dai muna nan a littafin Kai Ne Mijina, littafin Hauwa'u Muhammad Jabo ta rubuto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Ni ko na kuɗin Hamza na karanto muku shi da taimakon Nana Khadija ‘yar Fulani, ‘yar mutan Bulunkutu, Maiduguri. Haka zalika kuma sadaukarwan naki ne. Bayan ta rarrashe ta ta yi shiru ne take tambayar ta abin da ya faru. A nan Nazi'a ta baiwa Najima labarin komai da komai, amma bata faɗa mata mugun aikin da suka aikata ba. Ta sanar da ita dai kawai mijinta ne, ta san shi.
Najma ta murmusa ta ce, "I know that. Na fahimci akwai wani abu tsakaninki da wannan gaye ɗin tun ranar. Na barki ne kawai domin na ga ba kya son maganar. Amma me aibi tun da ya yi regret, ku daidaita kanku mana. Kina son sa, yana son ki. Menene mistake? Mistake kuma babu wadda baya yi, kuma yayi ya gane. Ya wuce, ba wadda ya wuce yinsa. Ina ga kawai ki haƙura Nazi. Ku daidaita ku mai da aurenku. Ashe kin taɓa aure ban sani ba Nazi'a? Shine idan ana zancen banana kike wani fiskewa? Ki nuna mana irin you don't know everything ɗin nan? Kai Nazi, gaskiya kin burge ni. You are so smart, more than me. Wallahi Nazi'a. Kin yi ta ɗan dara bata ce komai ba. Haka Najma ta yi ta rarrashinta tana ba ta haƙuri har ta saki rai suka rabu akan za ta yi tunani akan shawarar da Najma ta bata. Ko da ta aminta sai ta bar zancen Nura ta wallafar da zancen. Nura kam ya sha wulaƙanci kala kala a gun Nazi'a, wadda sam baya damuwa, burinsa ta amince mishi su mai da aurensu. Tunda ya ƙara saka ta a ido ya kasa sukuni da walwala, kullum yana ɗan Fodiyo. Ni kaina ɗan Hamza sai da na ce kai, ai da ya nemi admission a makarantar da ya fiye masa wannan yawon banza a hanya. Har yanzu dai mu je zuwa. Tana nan tafiya a wannan karon ma kuwa. Nura ne ya tare Nazi'a tare da Najma suke tafiya, yana mata magana kamar yadda ya saba, ita ma tana bashi amsa kamar kullum. Ta nuna shi da ɗan yatsa ta ce, "Wai kai wani irin mutum ne? And I warn you not get any of my business anymore. It is also look like you don't have time. I don't have a time. Don haka yana da kyau ka kula ka san me kake yi. Idan baka da hankali ne da moral value, to zan koyar da kai hankali. Ka fita daga hanyana. Ka fita daga hanyana." Ta murguɗa baki ta wuce abinta. Ran Najma ya yi bala'in ɓaci na maganganun da ta gaggaya masa marasa daɗi. Ba kaɗan kaɗan ba ta ji mugun haushi. Kuma ta san duk ran da Nazi ta ga Nura tana mai ta ci mai mutunci sai ta yi kuka. Tana da na sani akan abin da ta aikata. Najma ta kalli Nura ya bala'in ba ta tausayi. Ta wuce su dukansu ta bar Nazi'a ita kaɗai ta yi kukanta har ta ƙare babu mai rarrashinta. Ran Nazi'a ya yi mugun ɓaci, wato Najma laifinta ma take gani. Abin da take ma Nura ko shi yasa take ganin laifinta? Duk za ta raba jiha da su, sai me? Ba wani abu ai, gobe ne. Sai kawai ta ƙi zuwa makaranta. Wasa-wasa Nazi'a ta ƙi zuwa makaranta sai da ta yi sati ɗaya. Sati guda ta yi bata zo makaranta ba. Kai ba Nura ba, hatta Najma hankalinsu ya tashi. Nura ya ga Najma ya daure ya tambaye ta, ta mai bayanin rashin zuwanta, ya ba ta haƙuri akan kada ta yi fushi da aminiyarta akan shi. Ya kamata ta kira ta ta ji lafiyarta tunda bata taɓa fashin zuwa makaranta ba. Ya karɓi namban Najma akan za ta sanar da shi lafiyar Nazi'a idan sun yi waya. Nazi'a kuwa ta shara wa Inna ƙarya ne, da yake Inna ba 'yar boko ba ce, ta ce sun ɗan samu hutu ne. Inna ta hau ta zauna. Bayan tafiyar Nura, Najma ta kira Nazi'a amma sai ta ƙi ɗaukan kira. Ta kira ta ya fi sau 10 ta ƙi ɗauka, amma shiru ba labari. Bayan sun tashi daga lecture ta wuce gidan. A gidan su Nazi'a, a falo ta same ta. Nazi'a ta wani ɗaure fuska, Najma ta kwashe da dariya ta ja hannunta tana kwacewa har dai suka shige ɗaki. Tana ajiye jakan ta je ta gaida Inna, ta dawo ta buɗe firij ta samu malta ɗaya ta buɗe za ta sha. Nazi'a ta taso ta ƙwace daga bakinta ta harare ta tace, "Ɗan uwankin Nuran bai saya miki ba ne?" Maganar ta bai wa Najma dariya ta ce, "Ya saya mini, ga ta nan a jaka babu sanyi ne." Ta buɗe ta fito da malta za ta sha. Nazi'a ta ƙara kwacewa ta ce, "Ba za ki sha abin da Nura ya baki a gidan nan ba, don ba gidansu ba ne nan." Najma dariya ya ƙara kama ta, ta tuntsire da dariya. Da ƙyar ta samu Nazi'a ta ɗan saki jiki suka yi magana, ta fahimtar da ita ta fahimtar juna.
Ta ba ta shawara har cikin ranta ta ji daɗin maganar nan dai suka shirya suka dawo kamar ba su ba. Kamar ba su ne suke rigima ba. Naji har tana tambayar Najima da gaske shi ya saya mata malta, ta ce wasa take yi. Wallahi ita me ya haɗinta da shi, a hanya ta saya. Suka fara tafiya suna tafi suna jin daɗi. Najima ta kira Nura ta mai bayani. Nazi a lafiyan talau da sauran bayanai, saboda su ne ko saboda shi dai zan ce ta daina zuwa makaranta. Amma ta ce za ta taimaka masa. Bata nuna mai cewa Nazi'a ta haƙura ba, ta dai ce ya ci gaba da addu'a kuma ya ci gaba da mata magana. Kamar kullum kuwa sun fito daga lecture, ta ce bari ta samo musu ɗan kek da malta su sha, da yake Nazi a mayar malta ce. Ta haɗu da wani coursemate ɗinta da yake mutuwar santa mai suna Ahmad. Ahmad Allah ya jarabce shi da son Nazi'a, amma daidai da rana ɗaya bata taɓa ba shi fiska ba, sama-sama suke gaisawa. Yau ma sun dai gaisa ne sai suka jera tare har suna ɗan tafiya. Sun shigo shagon nan da suka kawo akan hanya ne ya bata labarin ban dariya, ta ƙyalƙyale da dariya. Ɗago kanta da za ta yi sai kawai ta hango Din a gabansu. Ya ɗaure fuska kamar an ce mai gari ne ya mutu. Ke waye wannan? Ina tambayan ki waye wannan? Ashe ban sani ba, baki da hankali? Kina da aure na akan ki kike tsayawa tare da samari? Kin manta? Shut up your mouth. Don't ever call me again a matsayin matarka. I'm not and I will never be the one. So zai fi kyau a gare ka, ka san inda dare ya maka. Ta watsa mai harara. Ahmad ya ce, Malam, yanzu ka rasa hanyar da za ka ɓullo ne sai ka zo ka fake da cewa wai matarka ce? To, sai a nemi wata hanyar ba wannan ba. Nazi'a bata san lokacin da ta kamo hannun Ahmad ba ta ce, mu je ko baby na? Tuni idan Nura suka rufe, ya wanke Nazi'a da wani wawan mari. Ahmad ya ɗaga hannu zai rama mata, Nura ya riƙe mai hannunsa ya ce, yaro yaro ne, boy, don't make the mistake of your life. Mistake ɗin da zai jawo maka ka rasa rayuwarka. And for your information, you made a great mistake the other time because she is married to me. Anytime idan na kuskura, ka kuskura na ƙara ganinka ko ka yi magana da ita cikin with her, you will rest behind the ka gane ai. Ya sake shi da ƙarfi. Ni kaina ɗan Hamza sai da na sha mamakin ce to yau fa yau ake yin ta. Ya sake mai hannu da ƙarfi ce, ka ɓace min da gani. Ahmad kuwa da ya san lallai a dake dai wannan ba zai da ku ba, tsoro ya kama shi ya matsa da baya. Sai to zan haɗa ka da security wallahi. Ya wuce yana surutai ya juya gun Nazi'a. Kada ki ga ina bibiyar ki, ki nemi wulaƙanta ni a gaban mutane, har kin isa ki riƙe hannun wani namiji a gabana? Wannan Allah ya taimake shi. Ta kalle shi ido cike da hawaye, murya na rawa, ta rasa abin faɗa wadda zai ji haushi. Ta rasa me za ta mai, duk ta rasa, fasahanta ta ɓace mata. I definitely love you before I know you are dirty hiding color.
Ayya, ayya.
I love you before I know you are dirty hiding color. Learn your lesson. As from today, as Afro, I really hate you, Dean. I hate you. Ta bi gefensa ta wuce, ya rasa abin da zai faɗa mata. Wai shi da yake neman sulhu mai zai kai shi kuma ɗaga hannu ya mare ta? Ya dunƙule hannunsa ya daki iska ya wuce abin shi. Abin mamaki, Nazi'a sai bata faɗa wa Najma abin da ya faru ba, tunda ta san bata da gaskiya, kuma ta mata alƙawarin za ta daina wulaƙanta Nura. Tana zuwa ta ce, me ya tsayar da ke haka? Ta ce, faɗa na tsaya kallo, security suka zo gurin gudu aka garin gudu aka buge min fiska. Ayya, sannu.
Tun daga wannan ranar Nura bai ƙara zuwa makarantarsu ba har sai da suka yi kwana 4. Nazi'a ta damu, tana kallon cewa abin da ta masa ne ya sa ya ƙi dawowa, gashi babu halin magana. Nazi'a, za mu je gidan uncle ɗina, zan karɓo saƙon Umma, please, tunda ba mu da lecture sai 4. Nazi'a ta aminta suka je. A hanya Najima ta danne tana danne dannen waya ne da take yi a saƙo da aka yi mata, ita ma sai da ta yi har sai da suka isa gidan babu kowa. Mai gadi ya gaida su, ya ba su key suka shiga. Najima ta ce ta zauna ta kawo mata lemo. Ta kawo mata lemo, ta shiga wani ɗaki ta ɗauko wasu ledodi ta fito ta ce mata, idan kun shirya ki mini waya in zo mu koma school. Nazi'a ta miƙe tsaye ta ce, ban gane ba malama, me kike nufi? Ta buɗi baki da mamaki. Me ya kawo Nura nan gidan? Ya sa key ya kulle ƙofar, ya mai da key aljihunsa, ya matso kusa da ita. Tsoro da mamaki suka kama ta, wato shiryawa suka yi, shirya mata suka yi ko? Yayi kyau. Ta rasa bakin magana, ta nemi guri kawai ta zauna. Nura ya matso kusa da ita ya tsugunna yana fuskantar ta, ƙamshin turarensa ya ɗaga mata hankali, amma ta yi fiska. Nura ya fara ba ta haƙuri akan marin da ya mata a school gaban saurayinta. Ni ba saurayina ba ne. Ok, ko ma dai me yake, haƙuri. Ta kawar da kai. Nura ya shiga aikin rarrashinta. Kai ya sha wahala da ƙyar dai Nazi'a yana mata magana yana kuka. Alamu sun nuna ya yi ɗan dana sanin abin da ya aikata mata ba kaɗan kaɗan ba. Ita kuwa dama tuntuni ta yafe mai ko don ganin halin da ya shiga ma. Allah sarki, ka ji mace fa. Idan dai tana son namiji tsakani da Allah, wallahi ko me zai mata za ta yi haƙuri. Bata ce da shi komai ba, ganin ya tsananta kukan da yake yi, kukan nashi ne. Ta ga rashin dacewar haka, yana namiji kuma babba ya zo yana mata kuka. Ta ce shi kenan, ya wuce, na haƙura, na yafe, Allah ya yafe mana. Ya ɗago da jajayen idanunsa ya kalle ta. Nazi'a, ki ce kin yafe mini mana. Karo na farko da ya taɓa kiranta da Nazi'a sai dai Hulwati. Allah sarki, ashe kai ne mijina? Littafin Hauwa'u Muhammad Jabo tare da naku ɗan Hamza, mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Kasa magana ta yi, tausayinsa da tausayin kanta ya kama ta, ta tuno soyayyar da ya nuna mata, amma lokaci ɗaya ya wulaƙanta ta har ya ce mata ‘yar iska. Bata san lokacin da ta fashe da wani matsanancin kuka ba, ta ɗora kanta a cinyoyinta tana kuka. Hankalinsa ya yi bala'i matuƙar tashi ganin kukan hulwarsa. Bai ma san lokacin da ya rungume ta jikinsa ba, yana rarrashinta tana shaƙar ƙamshin turarensa. A hankali yake neman gushe, hankalinsa yake neman gushewa, ita ma haka hankalinta yana neman gushewa a jikinta. Haka kuma bata yi ƙoƙarin ƙwace kanta daga gare shi ba, ta ci gaba da kukanta da mara sauti. Ta yi mara sautin har ta da mara sautin. Haka take tana kwance a jikinsa, shi kuwa yana rarrashinta, yana ba ta magana, yana jaddada mata ya karɓi kuskuren shi, ba zai iya rayuwa idan babu ita ba. Tana kuka ta yi ƙasa da murya daidai kunninsa tana mai magana kamar mai raɗa. Din, ka yaudari rayuwata, you betray my life, you really hurt me. Ka cutar da ni ba kaɗan ba, and have harmed my life because my heart ta yarda da kai, kai kuma ka cutar da ina, ka cutar da ita saboda kawai ina son ka. Me yasa haka? Saboda zuciyata ta yarda da kai shine zaka zama min haka? Na yarda da kai, you become mad in your love. Wannan ba shine abin da ya kamata ka yi ba. Ban ji daɗin abin da kai min ba, amma ya zan yi? Babu yadda na iya. I can't do, I can't live or I can't do without you. I remain yours. Babu yadda zan iya, ina tare da kai. Since I love you. Din, please kada ka ƙara bari na, please and please. Ya ƙara matse ta a jikinsa.
Shi ma ya raɗa mata a kunne, "Hulwati, I can't live without you. You are really, you are my life." Allah sarki. To Allah dai ya kyauta masoya. Your love is my blood. Haka ne? Ke ce komai na rayuwana. I will never repeat it again. Ta ƙara lafewa da shigewa da ɗamewa da ɗafewa a jikinsa. Bata ce komai ba, ta ci gaba da kukanta, ya ci gaba da rarrashinta, ya ci gaba da shafa ta da bambaki. Ni kuwa ɗan Hamza na saki baki ne galala, ina nan ina kallon abin mamaki. Wai shikenan har sun shirya? Lallai kam na yadda, dama an ce tsakanin mata da miji sai Allah. Ai kuwa da ni ne da ba za a yi haka ba. Sun fahimci junansu, suka yafe wa junansu, suka shirya junansu, suka daidaita kansu, suka hankaltar da kansu. A hankali ta janye jikinta daga jikin nashi, ya ce, "Kin gaji da ni ne?" Ta yi mai wani murmushin yaƙe nan da nan. Murmushin nan nata wadda ya yi watanni bai gani ba. Ya shafa fuskanta daidai dimple ɗin nan, shi ma ya murmushi, suka share hawayen junansu, suka ɗan taɓa hira. Can Nazi'a ta ce, "Najma tana jiran mu." Din ya ce, "Ni fa har na manta da ita." Lallai kam Din, dole ka manta da ita, duk taimakon da ta maka shine za ka manta da ita ko? Allah sarki. Nan da yake nan. Har yanzu muna nan a cikin littafin Ashe Kai Ne Mijina, littafin Hauwa'u Muhammad Jabo. Ta rubuto muku shi, ne kuwa naku ɗan Hamza na karanto muku shi da taimakon Nana Khadija, saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. To shi kenan, suka daidaita kansu. Dole ka manta da ita tunda ta taimaka maka mana. Wai ma ya aka yi ne kuka yi wannan tunanin? Babu ruwanki, sirri ne tsakaninmu. Su sirri manya. Lokacin da muka fito sai muka ga Bashir da Najma suna ta soyewa. A rayuwa na dai ɗan Hamza, maganan gaskiya Najma da Bashir sun burge ni, masoyan nan sun bani sha'awa. Da sun yi aure da sai na kawo muku labarinsu. To amma ba su yi ba, don haka sai dai kawai in ce sannun ku fa. La, kin ganni ni har na manta da kuma, you see? Din ma ya ce ya manta da ke, ashe dai duk abin ɗaya ne. La hulwa, banda sharri fa. Yaushe na ce na manta da Najma? Ai ni ba ni da kamar Najma a faɗin duniyan nan. Duk muka kwashe da dariya, mun koma makaranta cike da farin ciki. Na baiwa Najma labarin abin da ya faru, tana jin daɗi har tana cewa, "To yaushe za mu sha biki kenan?" Wata sabuwar soyayya da aka fara yi tsakanin Nura da Nazi'a, kamar babu abin da ya taɓa shiga tsakaninsu. Ni ma kaina ɗan Hamza sun burge ni, har hakan ya tuno min da tawa masoyiyar, kuma na ɗauki darussa da dama a love ɗinsu, kamar za su haɗe juna, haka za ka gansu kamar wasu saurayi da budurwa. Amma duk da haka Nazi'a akwai abin da bata yi ba don kawai tsare gida. Nura yana ya ma mai gari magana akan sun daidaita da Nazi'a, za su mai da aurensu. Kowa ya yi farin ciki da haka, ba da ɓata lokaci ba aka yi magana aka mai da auren. Nan ma aka yi sabuwar bidi'a, auren soyayya. Daren wannan ranar Nura ya tuhumi Nazi'a akan zubar mai da ciki da ta yi. Kamin ta gane shi ne mijinta, a ranta ta ce, "Ashe kai ne mijina ban sani ba?" Sabida haka yau sai ya tabbatar da cewa ya samu wani yaron. Bata ba shi amsa ba, don ta san bata zubar da ciki, ita ba zubar da cikin ta yi ba. An ta yi niyya sai Allah ya yi nisa, ta yi niyyan barin cikin nan sai Allah ya yi nasa ikon. Sai bayan sati ɗaya ta ce ya raka ta asibiti, yana mamakin me ya same ta. Ta ce su je dai kawai. A asibiti ne ta kai shi gun doktan da ya duba ta. A nan dokta ya yi ma Nura bayanin cewa ba zubar da ciki aka yi ba, zubewa cikin ya da kanshi.
Ya sanadiyar zubar da cikin, da kanshi ya sanadiyar sa mata damuwa, da kanshi ya sanadiyar damuwan da ta shiga, da kuma rashin lafiyan da take fama da shi, da rashin kulawa da bata samu ba, wadda ya sa ta shiga damuwa, da kuma rashin lafiyar yaron. Kuma ya gaya musu da ƙyar ma idan za ta ƙara samun ciki. Hankalin Nura ya tashi da jin haka. Dakta ya kwantar mai da hankali da cewa akwai magungunan da take sha, tana ƙarewa za ta warke, ta samu sauƙi, ta dawo ta ɗauki ciki. Hakan kuwa aka yi ba tare da ɓata lokaci ba. Nazi'a tun daren farko ta samu wani cikin. Soyayya suke yi kamar za su haɗe junansu, girma-girma, suna ta girmama juna, suna ta shirye-shirye. Sun shirya da Sista Kadi, amaryar Ammar, amma ba su ba, kamar ba masu ba, haka suka haɗe kansu. Ƙawancensu da Najma ma abin dai sai abin da ya gaba, sai wadda ya ƙaru. Don Nazi ana son Najma, don ita ce sanadin maido mata da farin cikinta. Abin ya yi daɗi, ba a cewa komai. Soyayya ruwan zuma, wani sa'in kuma ruwan maɗaci. To mu dai ba mu fatan shan maɗacin, kuma ba mu son taka tsininta, zuman kawai muke so. Don haka ta ji daɗi da ta maido mata da farin cikinta. So daga nan ita ma tana mata fatan samun yaya Bashir ɗinta. Zainab Khalifa kuwa uwar kori da iyayi, kullum tana min waya, ya bebi, irin dai ana neman gindin zama ne gun Nazi'a, wai ita dangin miji. To fa, Nazi'a da Nuruddin kullum cikin farin ciki suke. Cikin ikon Allah Nazi'a ta haifi ‘ya'yanta uku duk maza, Ahmad, Hamid, Mahmud. Allah sarki, Ahmad, Hamid, Mahmud. ‘Ya'yan nan sun kasance abin so a gun kowa, abin so da ƙauna. Kyawunsu ma ya wuce misali. Ni kaina ɗan Hamza da na ga yaran nan na yi kamin ɗaya. Hakan ya sa na ji sha'awan nema na yi aure da wuri. Kai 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 kai, Allah sarki. To bari dai in yi shiru, na bar abin a raina. Sai na yi aure, idan na yi aure shi kenan. Ashe ashe ‘yar mutan Jaba ma ta yi kame, a cewarta za ta aure ɗaya. To Hauwa'u, ai an girma, ai tsoho sai da tsohuwa, don haka tsoho za mu nema miki. To ashe dai kamun ɗin ‘yarta ta yi wa Ummul Kairi, yarinya mai farin jini, ta yi mata kamun Ahmad mai sunan manya. To daga nan dai naku ɗan Hamza nake cewa tammad bihamdillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ina godiya ga ɗimbin masu sauraron littattafan da nake karantowa, haka zalika ina godiya ga ɗimbin masoya karatuna, masu bibiyar littattafan da nake yi muku, da masu kira a waya, da masu min magana ta WhatsApp, duk ina godiya, da masu nuno min, turo mini saƙo, da masu ƙauna, da masu so na haƙiƙa. Ni ma ina son ku, ina ƙaunar ku. Na gode, na gode da ƙauna da kuke nunawa a gare ni. Duk da tsaiko da ake samu na rashin kammala littattafai da nake yi da wuri, hakan yasa ina daɗa baku haƙuri, ina daɗa baku haƙuri akan sauran littattafai da basu zo muku da wuri ba. Bayan kuma na ce za su rinƙa fito muku a tare a tare complete, to ku daɗa haƙuri. Hakan ya samo asali ne saboda waɗansu ɗan dalilai da suka sha kaina. Amma komai zai daidaita. Za ku rinƙa samun labarai da wuri kuma a haɗe. Ku yi haƙuri da yanayin karatun nawa sai a slow. Ɗan Hamza nake muku fatan alkhairi, tare da fatan Allah ya Ƙaddara saduwarmu da alkhairi. Hakan kuma yasa nake cewa saƙon gaisuwa ta ta musamman ga ina mai daɗa baku haƙuri. Don haka sai mun haɗu a littafi na gaba mai taken Gidan Gadara. Gidan Gadara labari ne da ya samu aiki mai kyau. Labari ne da ya shiryu ba kaɗan ba daga littafin marubuciyar Hajiya Amina Abdullahi Sharaɗa, wato Momina mai sunan manya. Labari ne da aka gina shi ba kaɗan ba a game da sha'anin rayuwa. Naku ɗan Hamza nake muku fatan alkhairi kullum da koyaushe. Love you all. Ku ji daɗinku, ku huta, a kula